Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan bidiyon. To yau zan nuna mana yadda za ka hana a ganka online, ma'ana misali kai ne kake wani rubutu ko kake wani bayani a cikin Facebook naka, kana yin ɗan rubutu ne misali dogo, kana yin posting, to amma ba ka so wani ya ma magana ta WhatsApp ɗinka, balle kuma a hankalinka ya koma kan WhatsApp. Dangane da bidiyon yake, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. To kamar yadda kuke gani, wannan hanya za ta hana a ganka online, ma'ana kana yin browsing ko kuma kana yin wani abu, idan baka so a ganka a WhatsApp, za ka yi amfani da ita. Idan baka so a kira ka, za ka yi amfani da ita. Ko me dai, in baka so a ganka a online a wannan abun, ko Instagram ko Facebook ko dai wani irin chatting ne, in baka so a ganka online, wannan hanya abin da za ta yi mana bayani kenan. Da fara, abin da za ka fara yi shine za ka fara zuwa Play Store ka ɗauko wani application mai suna Net Blocker. Shine wannan application ɗin. Amma kada ku damu, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description. Kamar yadda kuke gani, idan baka da wannan application ɗin, zai nuno ma ka ba shi dama ya amfani a cikin wayarka. To amma ni ina da shi ne, sa'annan kuma ina amfani da shi ne a yanzu haka. Don haka ba zai nuno min wannan ba. Amma kai idan ka yau ne farkon amfani da shi, zai nuno ma ka ba shi dama. To bayan ka ba shi dama, zai buɗe ma kamar haka, za ka ga dukkanin application da suke cikin wayarka. Kun gan su kamar haka. Kun gan su kamar haka. Yanzu waɗannan application ɗin duk suna cikin wayata. Don haka zan nuna muku a yanzu haka, misali za ku ga WhatsApp ɗina a kulle kamar yadda kuke gani haka. Yanzu duk chatting ɗin da za mu yi, ni kaina in na tura message ba zai tafi ba. Hakan an turo mun ba zai zo ba. Yanzu da zan ƙara ɗaukar wani in shiga. Misali yanzu sai in sa YouTube ɗina a wannan tsarin. Shi ma kun ga na sa shi a ciki. Kun ga gashi nan ya nuno mun "Block two apps from using internet." Yanzu misali sai in ƙara sa Facebook na, sai in je in gwada shiga ku gani. Duk wanda zan shiga ba zai shiga ba. Yanzu ya ce mun application guda uku na kulle su. Yanzu bari in fita daga ciki ku gani. Yanzu bari in zo kan WhatsApp ɗina na farko in yi magana ku gani. Yanzu misali ga wani nan muna magana da shi. Kun ga gashi nan na riga na tura masa saƙo amma bai tafi ba. Yanzu bari in ƙara amfani da wani misali, bari in shiga wannan. Bari ku gani, bari in tura mai, bari in yi masa sallama. Kun ga gashi na tura. To a haka zai ta zama, ba zai tafi ba. Kun gani? Ba zai tafi ba. Amma yanzu inda zan cire shi daga ciki, zai tafi ne direct. To haka nan Facebook ɗina shi ma da gaban ku na kulle shi. Shi ma ko da ya buɗe ba zan iya magana a kai ba, kuma shi ma ba zai buɗe ba. Kun gani? Saboda kamar ka kulle datan ka ne daga wannan abun, daga wannan Facebook ɗin ko WhatsApp ɗin gaba ɗaya, kamar ba data ne a wayan. To haka in na shiga YouTube ɗina. Kun gani? Kun gan shi, gashi nan har yanzu yana ta searching ya ƙi buɗewa kuma. Amma yanzu tun da ya ƙi buɗewa, bari in koma ku gani. Bari in koma cikin shi wannan application ɗin na Net Blocker ɗin. Yanzu sai in cire Facebook ɗina daga ciki. Sai in yo ƙasa in cire WhatsApp ɗina kuma ma da na sa. Wanda dama shi tun ɗazu na riga na sa shi, gashi. Sai kuma in cire YouTube ɗina shi ma. Kun gani? Yanzu duka babu wani application. Yauwa, da farko bayan ka riga ka buɗe shi, nan gurin daga ƙasa akwai off and on ɗin nan, to dole sai ka bar shi a on, shine zai amfani. Kuma daga sama za ka ga gashi nan kamar wata ɗan mukulli ko kuba a sama kusa da wajen network ɗinka. Yanzu sai na fita misali, sai in koma WhatsApp ɗina, gashi kamar haka.
Wayan da ke da ɗan nauyi a kai yasa gashi nan. To kun gani, gashi nan message har ya shigo mun. Kun gani? Amma nawa zai tafi yanzu. Kun gani, ga wani nan, bari in yi magana shi ma. Tabbatar muku da aikin applications ɗin. Bari in samar wannan, okay. Muna wata magana da shi ɗazu. Kun gani, gashi nan yanzu ya yi mun good, ya yi tick, ya tafi. Amma ɗazu idan kun tuna, kun ga bai yi ba gaba ɗaya. Amma gashi nan yanzu ya tabbatar mana da cewar yana yi. Gashi nan yanzu ya danna mun okay, kuma gashi nan kuna gani nan wani yana typing, ga wani nan ya shigo mun, amma ɗazu da na shiga duk bai ba. Bari in shiga WhatsApp, abun nan Facebook ɗina ku gani. Kun ga abin da ya sa dama nake amfani da wannan. In kana wani abun za ta turo ma saƙo, kun gani ko? Kun ga gashi yanzu ya buɗe. Bayan kuma ɗazu a gaban ku na buɗe bai shiga, bai yi ba. Lokacin da nake amfani da net blocker. Kun gani, gashi nan. Da haka 'yan uwa, wannan application ɗin zai matuƙar taimake mu a ɓangaren kamar yanzu da nake ta tura wannan, amma gashi nan daga saƙon WhatsApp ya fara shigo mun, gashi nan ya fara damuna. To wannan shine babban amfanin application ɗin, yadda za ka kare misali WhatsApp ɗinka daga kar wani ya zo ya dame ka ko kuma ya turo ma saƙo, amma kuma in baka mayar ma ba zai iya jin haushi sakamakon ya yi ma ya ga kana online kuma baka mayar ma ba. Da haka 'yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Idan ya burge ka, da Allah kada ka manta ka danna masa like, sannan kai sharing ga dukkanin 'yan uwa. Na gode.